No go give another.
Would you call the cops or would you tie yourself?
Menene ra'ayinka sakamakon rikicin da aka yi da 'yan makama da 'yan jihar Benue ɗin nan? Ka ji labarin?
Na ji labarin.
To menene ra'ayinka?
Ni ra'ayina gaskiya, ni a ra'ayina kan gaskiya abubuwan da Fulani suka yi nan a Najeriya nan gaskiya abun yayi yawa. Saboda irin kashe-kashen da suke yi nan, su ne musamman ma su ne suke da laifi. Wasu abubuwa da suke faru nan su ne masu laifin. Domin su za su iya su zuba shanu a kan gonan mutum. Idan mutum ɗin ya yi musu magana kuma sai su ce cewa za su sare shi, za su yi mar illa, daga nan kawai sai su fara faɗa ma mutum, daga nan kuma sai su kashe mutane guntu-guntu.
Amma kana gani wai kawai saboda ɗan gonan ne kawai dai shine ka kawo faɗan koko menene asalin matsalan ne?
A to matsalin akan gona ne mana, saboda yawancin matsalolin da Fulani suke sa suna yin fada akan gona ne. Yawancin a lot of matsalan da yake faruwa a saboda gonaki ne. Saboda su ba su da, suna da zuciya, sai su sa shanu a cikin gonan mutum, kuma da zara mai gona ya yi musu magana kuma sai su zo sai su fara ce za su fara zagin mutum ɗin, daga nan kawai sai su fara yanka mutum ɗin, su fara guntuwa guntuwa da mutum. Irin musamman abun da na gani a cikin intanet, abubuwan da suka yi a Benue State nan gaskiya abun ba su kyauta ba. Sun yanka mutum ne guntu guntu, sun fafa, sun sassara shi mutum gaba ɗaya ne, ba za ka ce ma ɗan adam ba. Suna yanka mutum kamar dabba. Kuma wannan abubuwa nan suna yi ma mutum, kuma da zara in mutane sun yi complain, instead of gwamnati su yi magana a kai, gwamnati baya magana a kai.
Sai gwamnati kawai zai su shiru.
Gwamnati sai su yi shiru, ba za su yi magana a kai ba. Kamata su ɗaukan mataki akan wayannan yan Fulani. Abun da suke yi nan gaskiya bai kamata ba.
To kai yanzu kana gani ya kamata a ɗau makami?
A to kamata dai gwamnati gaskiya ya tashi sai ya yi abu akan wannan abu. A kira Fulani nan makiyaya nan, a yi meeting da su, su daina abun da suke yi nan. Gaskiya irin wannan abubuwan da suke yi nan, musamman ma abun da suke yi a cikin Benue, sun kashe mutane wajen 80 nan. Gaskiya abun bai yi kyau ba sosai. Abun Allah wadai ne, abun Allah wadai ne gaskiya.
Ni a matsayina na ɗan Najeriya, Isa Nasiru sunana. Wannan rikicin da aka yi na Bini da aka yi tsakanin Fulani da 'yan kame, ni dai sai in ce kawai abin da na Najeriya, Allah ya shirya su, shi ba zaman lafiya kuma.
Na ji ana magana abin ya faru, amma ban da tarihin yadda abin ya faru gaskiya.
Menene abin da za ka iya cewa yanzu samuka abin da ka sani?
Ni abin da zan iya cewa akan abin da na sani, don Allah ƙasar nan dai mu dinga addu'a fatan mu zauna lafiya. Saboda yawan izgili, tashin hankali, wannan ba shi ba ne yake kawo kwanciyar hankali. A zauna lafiya shine babbar mafita.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Menene kake da suna?
Mai sunana Hassan Ali. Ra'ayina dai ni dai duk wanda yana da laifi a hukunta shi. Ko da Fulani ne, ko da waye ne wanda yake wannan banzan aikin, so na a hukunta shi, a kai shi gaban hukuma.
Ni dai ra'ayina ne, wannan labarin dai ban ji ta da kyau ba. Amma dai ra'ayina dai ni dai ina so zaman lafiya ne. Ka san su dukansu manya ne. To su yi sulhu tsakanin su, su samo mana zaman lafiya, a ci gaba da kirki da alheri da mu ma yara ma mu san yanda.
Da kyau kenan. Amma kafin ka tafi yanzu, menene za ka iya gaya ma mutane yanzu da suke ji da zai kawo mana ɗin nan sulhu ɗin nan da kowa ke nema?
Sulhu dai mutane dai mu dai kowa ya bi doka a matsayinsa na ɗan Najeriya. Kar ya je takawa wani, shi ma ɗan Najeriya ne, in Benue ma tana cikin Najeriya ne, in ma Nasarawa ma Najeriya ne, ko ina ma Najeriya ne.
To ni abin nake ni ganin za a yi kawai sai dai hukuma ta shiga tsakanin wannan abin, ta raba wannan fitina tsakanin su, saboda shi an ce faɗa an san farkon shi ba san ƙarshen shi ba.
Idan mutane sun ce za a raba, za su ramako abubuwan da suke nan, abun sai a tayar da zama, ba za a samu zaman lafiya ba. Abun da aka yi ma Fulani a cikin noma, su ma su ba su ji daɗi ba. Abun da yan noman suka yi ma Fulani, sun ce su ba su ji daɗi ba. An kashe jama'an su kamar kiyashi, an yi musu kisan gilla. Su abun ba su ji daɗi ba, sai da suka je suka yi ramako. To idan su kuma abun da suka yi ma yan Benue na yanzu, idan mutanen Benue suka ce cewa su ma za su yi rama wannan abu, ai ba za a samu zaman lafiya ba. Wannan kaga tashin hankali.
To yanzu kai
Ƙasar Najeriya mu fi zaman lafiya ne muke
so. Da kyau, da kyau kenan. To yanzu kai me kake gani za a iya yi da ya kawo a sansanta wannan matsalar ya daina kwata-kwata?
Abun da zan yi dai kamata a kira Yan Fulani nan, shugaban yan Fulani makiyaya nan, a kira su, gwamnati ta kira su, su zo a zauna a zama a yi sulhu. Sa faɗa musu abubuwan da suke yi nan. Duk wani abun da ma yan Benue din suka yi musu, su kira manyan yan Benue din su zo su zauna a yi meeting, a tattauna a kai, su gyara. Saboda gaskiya abubuwan da suke din bai yi adalci ko kaɗan ba, ko kaɗan ba gaskiya. Fulani nan gaskiya abun da suke yi a cikin ƙasar nan gaskiya abun ya damu kowa.
Amma kuma gaskiya ni a nake gani gaskiya a da ake ba tarihi, Fulani ba su da gaskiya. Eh, don mun ma a wajen mu gaskiya tsakanin da Allah Fulani sun dame mu. Eh, suna damun mu. Za su ce ka yi shuka a gonanka, ka gyara, baka ɗauke ba, su zo su hannu shanu su canye. Kaga kai kuma idan ka zo kai magana sai a sare ka da adda. Idan kuma kai ƙaura ne ba ta kama ka, ka kama shi, ka kama wannan adda, za ka sare shi kai ma. Su kuma gan suke in ka sare shi ka neman rigima ne. Su ma sai su je su yi tsangaya, su zo su ma su ce za su rama gare ka. Kaga ku wannan su ne ba su da gaskiya duk aka faɗa.
Kuma idan an musu za su ce za su
Eh, sai su ce sun hasala, za su sun ji zafi.
Sun ma mutane.
Eh, sai su ga sun yi firi, sun ci banza.
To, saboda Allah gaskiya ba zan iya cewa saboda ƙarshen abun ban san yadda yake tafiya ba, saboda duk wani kisan da aka yi a arewa da gefen hanyar gefen mu na arewa da ana cewa Fulani herdsmen. To, ba mu sani ba ko su ne ko wayansu ne suna ɓuya a ƙarƙashin su suna yin banzan aikin, ba mu sani ba. Amma mu dai muna cewa duk wanda ya wannan aikin a hukunta shi a gaban shari'a.
To yanzu a ganin ka me za ka iya ce ma 'yan gwamnati in yanzu an tambaye ka ya ce ma me za ka iya ce musu ne da zai kawo sassantawa kowa ya wannan kashe-kashen da ake yi dai ko ya daina, me za ka iya cewa?
To, a nemi ma ƙananan matasa, a nema musu aiki. Idan an nema musu aiki, duk wanda yana da banzan zuciya zai daina idan yana da aikin yi, saboda rashin aikin yi shi yake kawo wannan abubuwan.
Eh to, ni dai a taƙaice ba maganan Benue yanzu ya faru, mu maganan yan Boko Haramu wanda yake damun mu shekara nawa, ya kore mu wajajen mu, local government guda nawa an tayar da shi, har yanzu ba mu samu koma gida ba. To shine nake magana akai.
Watan Boko Haram ɗin ake magana, to menene iya abin da kake gani cikin maganan Boko Haram ɗin?
To, Boko Haram dai a taƙaice an ce an samu kan an da maganan Boko Haram ya kama hanya, har yanzu dai ba wani hanyar da ya kama. An dai da gaskiya fisibillahi kowa mu mazaunin Gwoza da Bama kowa yana sane da mu, ba wai wajen da bai dai a taƙaice ba san shi ba, an san da mu a wannan area gaba ki an san yawan mu a wurin nan. Kuma kama daga Bama har zuwa Fulka har zuwa Gwoza, ni dan ciki cikin dure ne wanda a cikin jejin a kauyen Gwoza. To har yanzu dai wajenmu manyanmu ma ba su fito ba, matanmu da ƴaƴanmu ba su fito ba. Ni karan kaina ma matana da ƴaƴana guda biyu yanzu ban gansu ba har wa yau.
So wannan maganan gaskiya maganan da ya shafi kowa kenan. To menene kake ganin gwamnati za su iya yi?
In dai za a yi mana taimako dai a yi mana taimako tsakani da Allah, mu ne masani a wajen nan. In dai ana tambayen mu akan wannan waje za mu iya mu ba da fatawan bayani akai, akan cewa ba kare mana Boko Haram ba, yi komai akan Boko Haram ba, sai dai yayi dan sauƙi dai an kore su daga cikin gari, amma jeji nan har yawa yau yana hannun Boko Haram.
Amma kai me yanzu cikin maganar nan da ake yi, menene ka gani za ka ce wai ke sa su suna samun ikon haka?
To mu gwamnati ce ba ta shiga tsakaninmu da su ba, saboda mu in sun kai mana ɓanna muka yi magana su ada shanu za su kai kuɗi mai yawa, kai kuma mai gona wanda a talaka kana neman cin abincin cinka sai a watsar shari'ar ka.
Ok, don kana ganin saboda kuɗin da suke samu?
Eh, su ke samun galabi ba mu a wajen mu, amma tunda mu ba mu da abin bayarwa, amma suke da abin bayarwa. An sai da nage biyu 400,000, an kai kuɗi ba ka da labari. Kai mai gona kana can kana kwance kana bacci, ko abincin cin kaya ma wuya, kaga ba za ka kai wannan kuɗin inda gwamnati ba. Amma idan ta mana adalci aka kashe wannan cin hanci da rashawa ko a ina, to insha Allah za a samu daidaito tsakanin Fulani da masu gona.
Ka ji labarin da wai gwamnan Nasarawa shi yanzu ya ce wai 'yan Fulanin na ɓoyewa cikin Benue ne, kuma 'yan Benue sun ce Fulani na, amma kai ina ne ka gani wai Fulani suke ainihin wajen ɓoyewansu?
Eh to, na san abun da ya raba su. Wayannan Fulani dai gaskiya Fulani nan daga Nasarawa State ne suke tashiwa. Daga Nasarawa State ne suke tashiwa suna shiga cikin Benue nan. Ba wai wani daga ina ne suke cikin ba, wai yan Fulani Benue ne ba ne. Fulani nan cikin Nasarawa nan ne shine suka shiga cikin Benue din ne suke wannan abu.
Would you call the cops or would you tie yourself?